Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 34. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 34. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda magana Abba ya ci gaba da yi mai shiga jiki. Daga ƙarshe ya dubi Raihan yanzu. Tun da dai bikin kama da na Malik ma za a yi, sai ku tattauna duk abin da kuke so ku yi min magana gurin zama tuni ma an kammala, ku je ku gani. Har kai baba, duk abin da bai yi muku ba ku faɗa. Ku je, Allah ya muku albarka. Amin. Abba suka amsa tare, miƙewa suka yi suka fice a falo a taron su. Ina tunanin idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata a littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 33. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 34. Lamarin Hafiz ya soma zama tamkar hauka, don yadda Abba ya sanarwa Muhammad Sa'id haka ya fito suka gana da shi ya kuma yi masa bayanin komai. Ko Muhammad Sa'id da ya samu labarin ya yi matuƙar gigita haɗe da tausaya masa, sai ma ya ga shi ma ba san ummitan yayi ba, ga wanda ma ya fi shi hauka a kanta, tunda dai zai iya kashe tsawon lokaci yana zaune a ƙofar gidansu tun safe, idan ya zo baya wucewa sai dare yake tafiya. Ganin haka ya sa ƙanin mahaifinsa ya zo gurin mahaifinsa cikin hikima da Allah ya hore masa ya fara tunatar da shi yadda manzon Allah ya zauna da sahabbansa ya mu'amalantu da su da kuma kyakkyawan mu'amala, har Yahudawa ma da Kiristoci ya kyautata musu. Ya jawo su gare shi ta hanyar tausayi da rashin kyama, baya danne halin kowa, bai yadda a danne haƙƙin wani ba. Ya nuna ɗimbin tausayi akan lamarinsa, hakan yasa musulunci ya ɗaukaka. Komai yana son siyasa, da siyasa annabi ya yaƙi kafiran baya. Ina ma a ce za mu yi koyi da shi, mu daina ƙyamar 'yan uwanmu da su bisa hanya, mu dawo da su, mu jawo su jikinmu, da mun ci riban hadisin nan da manzon Allah ya ce, ka shiryar da mutum ɗaya ya fi ka ba da kyautar raƙuma 100 a musulunci. Baya ga dogon sharhin da ya ɗaure jijiyoyin jikin Alhaji Almustapha da shi, ya gabatar da buƙatar Hafiz ta son auren Ummita. Yarinyar ba ƙyamata ba ce, a bar son haɗa zuri'a ce da ita. Kowane kyakkyawan alaƙa da yaron mu Hafiz, kai ni mahaifiyarsa mun san yana da ɓoyayyar halin da ya sa ma dole za ƙwace shi. Idan su iyayen yarinyar nan ba su ƙyamace shi ba, ku me zai sa kuke shiga masa gaba? Ku ki shiga masa gaba akan wakilcin aurenta, ya zamo mai bi, ya zamo sanadiyan shiryarsa. Tunda dai har ya kasance su ba su nuna ƙyamansu a gare shi ba, ko kuma ya kamata ku huce gaba domin nema masa aure. Nan nauyin ajiyan zuciya Alhaji Almustapha ya sauke. Nan nauyin ajiyan zuciya Alhaji Almustapha ya sauke. Dama ba daga ni ba ne, daga mahaifiyarsa ce. Tun farko ta yi masa mata, sannan kuma ga yanayinsa, wa zai ba shi aure da wannan hali? Karkace haka yaya, mu gwada sa'ar mu, shi kan shi yaron zai fahimci ƙoƙarin mu akan lamarinsa, sannan zai iya haɗawa da Mahafuz a yi auren su duka. Shikenan Mu'azzam, tunda dai kana da ganin babu wata matsala, duk wannan ba zai gagara ba, sai a aura masa duka din. Zamu ko da ma ba za su bashi ba, gara ya san laifi daga gare su ne. Nan suka saka ranar da za su je su ga iyayen Ummita domin a fuskanci juna. Fuskokinsu cike da farin ciki da annashuwa. Suka rabu da junansu suna ƙaunar junansu sosai. Tun daga ƙasan zuciyarsa wani haske da sanyi ya taso masa har zuwa fuskar shi, murnar shi ta kasa ɓoyuwa. Nagode, nagode sosai Abba, bana buƙatar godiyarka. Ka samu darajar ɗan uwana ka ci, kuma zan yi komai domin Allah. Duk inda mutum yake halinsa na gari shine jagoransa. Ba lallai a ce ma ba su san halinka ba, shi yasa ma kaga mun dage akan ka auri Mahfuza, saboda ita ba za a tsaya duba wata nasaba ko kuma halayyanka ba. Tashi ka je kai addu'ar samun nasara, amma mu mun yi maka alƙawarin za mu shige maka gaba. Yau rana ta zame masa farar rana, domin cikin sa'a buɗe aka buɗe ya samu gate ɗin gidan ba tare da wani fargaba ba ko tunanin wani abu bai tura hancin motarsa cikin gidan. Yana yin fakin da Minal ya soma cin karo ya iso har inda take tsaye tare da saurayinta Abdul Shakur. Shigowarsa ne ma ya dakatar da hirar da suke yi. Assalamu alaikum, Hafiz ya faɗa yana miƙa wa Abdul hannu. Suka yi musabaha, sannan ya maida kallonsa ga Minal, wacce ta haɗe rai tana kallon sa cike da mamakin girma da kuma nacinsa.
Kwata-kwata kamar mara zuciya. Tun daga saƙonninsa da yake aiko mata daga wata uwa duniya da irin tarbar da aka yi masa, ya kamata ya fahimci ba a son shi, amma dan naci ya ce ya biya naci ya ce ba zai haƙura ba. Na ce, barka da warhaka Amina. Kamar gani na yasa makin kasa magana, kina mamakin shigowa ta ko? Ta taɓe baki, gaskiya kam ina mamaki, naci irin naka da rashin aikin yi. Ke ni duk ajin da kika saka ni ma zan iya shiga. Matuƙar ma akan su bai'a ne. Sai lokacin Abdul ya ɗan saki ran shi dan a tunaninsa ko gurin ta ya zo. Ina masoyiyar? Tana nan lafiya, sai dai kan a halin yanzu bata da lokacin kowa sai namijin da za ta aura. Ya ji tamkar ya makure mata wuya, amma tunanin da ya a gidansu yake share ya ce, da dai zaki taimaka ki min afuwa ki kira min ita, ko ganin ta ne ma na yi na samu natsuwa. Ko kuwa abokina? Ya kalli Abdul wanda shi ma su ne yake kallo. Haka ne min ki agaji abokina a kira masa anti ko ya samu isasshen natsuwa. Ba fa za ta fito ba. Ba ta ma nan, ba ta gidan gaba ɗaya. Suka bi idanuwanta suna kallonta, ƙarya biyu a lokaci ɗaya. Ba ta nan, ba za ta fito ba. Kuna kallona da tuhumar na yi ƙarya ko? Ta yi magana tana shirin barin gudun a zuciya, sai ga Ummitan ta fito ta ƙaraso har inda Minal ɗin take, saboda bata lura da wanda yake tsaye kusa da Abdul ɗin ba. Tunaninta ko abokinsa ne ya rako shi. Har ta zo dab da su Abdul ne ya soma magana. Sannu da fitowa antinmu, sannun ku ƙanina. Ta ɗauke kanta don gane wanda suke tare. Ta wuce da sauri. Hafiz ɗin ya sha gabanta, shi ma Abdul ɗin ya miƙe. Antinmu, irin haka ai bai dace ba. Kin ga Minal taso mu je wani guri ko? Jiki a mace ta bi shi da ta yi niyyar ta yi wucewar ta nema gida, sai kuma ma ta fasa, ta tuna wani abu, hakan yasa ta tsaya fuskar Hafiz ɗin washe. Ya ji sanyi ne a cikin zuciyarsa, rabon da ya ji daɗin zuciyarsa tun sanda ma ya duro ƙasar. Haka nan rabon shi da abinci mai nauyi tun da ita da mahaifinta suka sanar masa ba zai same ta ba. A bar sona, sannu da zuwa. Ta ɗaga masa hannu a fuskar ta cike da biyayya saboda darajar koyar da ita da yayi. Dan Allah malam kai haƙuri, ziyarar ta ƙare daga yau, don lokacinka kake ɓatawa. Soyayya halitta ce Hafiz. Tun farkon tafiya na yi tunanin ka fahimci haka. Hafiz bana so. Ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa. Ni kuma ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Cikin fushi ta buge hannuwansa ta wuce ta bar shi. Sun fi sati daga Ma'aruf har ma Ummita da Mama da Minal istiyara suke ta neman zaɓin Allah game da al'amarin da ya zame musu tamkar gobara ne ta teku. Sosai suka tsananta addu'a da neman zaɓin Allah a dukkan al'amuransu na yau da gobe, musamman ma wannan ɓangare na aure. Allah Ubangiji ya zaɓa mata abin da shi ne ya fi alkhairi. Mahaifinta Hafiz, ai mahaifin Hafiz da ƙanin mahaifinsa Mu'azzam sun je ga iyayen Ummita, an yi musu tarbar mutunci, sai dai sun ce a daka an riga da an yi wa ita yarinya miji, wanda ikon Allah ne kawai zai iya juyar da al'amari. Tashin hankali wanda wai ba a saka masa rana. Haka suka taso kamar waɗanda ƙwai ya fashewa a cikin ciki. Jikin mahaifin Hafiz ya yi sanyi a lokacin da za su wuce suka haɗu da Ummita ta dawo daga Islamiyya. Kamalar yarinyar da natsuwa, uwa uba ƙoƙarinta ta cancanci a yi komai a kanta, shi kanshi ta burge shi a lokacin walimarta. Hafiz ya iso ga ƙanin mahaifinsa zuciyarsa cike da fargaba da ɗokin jin labari, saboda a daren jiya san ma ya kasa runtsawa. Duk wunin ranar zuciyarsa cike yake da fargaba da tashin hankali iri-iri wanda ba zai misaltu ba. Lokacin da saƙon ke isa ga kunnuwansa kaɗan ya rage zuciyarsa bata buga ba. Hauka ce ya yi musu tuburan, yana zuba sambatu iri-iri, dole ta sa mahaifinsa ya saka aka ririta shi, aka kira shi, aka tura shi a wani ɗaki aka kulle shi, yana ihun kiran sunan Ummita. Lokacin ɗauri na ƙaratowa, tunanin Ma'aruf da Ummita har ma da uban gayya Raihan na tsanantawa. Kowa ne shirinsa yake cike da faɗuwar gaba da alhini. Ummita ta shiga damuwa sosai tun tana dauriya har ma kuka ya kubce mata ganin yadda ake hidimar biki. Cikin haka Raihan ɗin ya shigo ɗakin ba tare da saninta ba. Ya iske ta tana sambatu, bana son ka ya Raihan, amma zan rayu da kai muddin rai zai hana zuciyata farin ciki na baka. Ko da ko babu Yadda na iya, dole zan rayu da kai. Juyayi da sauri, zuciyarsa na matsananciyar bugawa, ya manne ta da jikin bangon ƙofar ɗakin. Ya Allah, Subai'a ba ta so na, kawai dai biyayya za ta yi wa aure na. Hawaye ne ciko a idanuwan shi, shiga jan kafafuwansa da ƙyar dafe da saitin zuciyarsa. Yana ƙoƙarin barin gurin sai ga Ma'aruf ya ƙaraso gare shi da sauri, ya riƙo shi cike da tashin hankali ya ce, "Menene kuma?" "Babu komai, taimaka ka kai ni ɗaki." Har suka shiga ɓangarensa, da ƙyar da yake fidda numfashi. "Ka bi a hankali please, ka goge. Gobe ne fa ɗaurin aurenka da princess ɗinka, sarauniyar matan duniya." Raihan ya yi ƙarfin halin rungumo shi yana murmushin ƙarfin hali. "Ina jin kamar zan mutu Ma'aruf, dan Allah ko bayan bana raye kamar stop it please. Daga magana zaka fara magana da zai ɗaga min hankali? Me ya kawo maganar mutuwa kuma yanzu? Ka sani ma ko ni ne ma zan riga ka mutuwa? Barka, bana son kana min irin haka." Suka sake rungumar junansu sosai. "Ina jin zafi, ina jin tsoro, ɗan uwana, ina tausayawa kaina. Subai'a bata so na, bata son Muhammad Sa'id, bata son Hafiz, bata son kowa, sai wa take so? Kullum na kalli idanuwanta ina ganin wasu abubuwa." Ma'aruf ya sassauta rungumar da ya yi masa, "Ya kamata ka daina wannan damuwar da wannan tunani, saboda Pat Lion na son ka, kai ko ba ta son ka dole ta so ka ta zauna da kai." Sannu a hankali ya dinga kwantar masa da hankali yana sake rungumar shi a jikinsa yana shafa bayansa. Sannu a hankali ya rinka kwantar masa da hankali yana sake rungumarsa a jikinsa yana shafa bayansa. "Ka kwantar da hankalinka, kai da Pat Lion mutu ka raba, ko ka binne ta ko ta yi maka takaba. Kuma ina da tabbacin za ta so ka, ƙiyayyar mace ba ta zuwa ko ina. Namiji ne idan baya son mace shine damuwa, amma mace kan na wani ɗan lokaci ne yake wucewa. Barin ma ka bata baby Raihan da wuri ma ina kuwa ni kuwa na san cewa kai sharp shooter ne, za ka yi nasarar dasa ƙwanka." Raihan ya sake murmushin ƙarfin hali yana alfahari da kasancewar Ma'aruf ɗan uwa a gare shi, domin Ma'aruf a kullum yana ƙarfafa masa gwiwa ne akan lamura. "Kaga, bari na fita yanzu zan dawo, zan turo maka Jafar. Ko da yake bari ma na tura maka Usman, dan Allah kar ka yi dogon tunani kaji." Yayi masa magana kamar wani ɗan ƙaramin yaro yana lallashin shi. Washe gari ya kama ranar Lahadi, dandazon mutane ne tun daga farkon layin su har zuwa ƙarshen layin su suka taru domin ɗaurin aure. Ɗaurin auren Malik Muhammad Sagiru Idris da Hauwa'u Shu'aibu Idris da Aminatu Muhammad Sagiru Idris da Subai'atu Ibrahim Idris. Tun kafin a ɗaura aure Raihan ke fama da kanshi domin zuciyarsa ta cure guri ɗaya ta ƙi motsin da ya kamata. Da ƙyar Maruf ɗin ya shirya shi suka fito cikin farar shadda iri ɗaya har Malik ɗin wanda Abba ne ya ɗinka musu. Sun yi kyau sosai sosai, kana kallon su tabarakallah masha Allah. Ana gama idar da ɗaurin aure, Raihan bai tsaya gaisawa da jama'ar da suka zo masa ɗaurin aure ba kamar yadda al'ada ta tanada. Ma'aruf ya yi ɓangarensa da shi ya kwantar da shi ya soma magana cikin sanyin murya. "Yau ranar farin ciki ce a gare ka, mallakinka, muradin ranka, farin cikin rayuwarka a yau babu wani tawaya tsakankaninka da ita, ta zama mallakinka halak malak, don haka ka kwantar da hankalinka. Ba na son yadda zuciyarka ke bugawa da sauri-sauri." Ya ƙarasa magana yana zuciyarsa na dokawa da matsananciyar ƙarfi. Shi kanshi yana buƙatar kulawa don shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyarsa a wannan ranar. Hawaye suka cicciko a cikin ƙwarmin idanuwan shi, yayi saurin mai da hawayen don ma bashi da wani amfani da zai yi mishi. Ya kai hannuwansa ya dafa kan Raihan. "Ina zuwa, ka bani minti 10 zuwa 20 zan dawo gare ka. Don Allah ka sassauta numfashinka. Kaji?" Ya ƙarasa magana muryarsa na rawa da ƙyar dai Raihan ɗin ya iya ɗaura hannuwansa akan na Ma'aruf yana jan numfashi da ƙyar. Yanayin yadda yake fitar da numfashi ka kalle shi dole ka tausaya mar. Jiki a sanye Ma'aruf ɗin ya fito cikin jama'a. Shine ya dinga gaisawa da jama'a a madadin Raihan. Yayi kyau sosai cikin shigar babbar riga, sai ɗaukar ido yake, kowa ya gan shi sai ya ji ya burge shi tare da cewa, "Kai ma fa daga yau, da yau ne ranar. Da yanzu mun kama hanya zuwa gidan su Suhaima ko?"
Shi dai kan hannu kawai yake miƙa wa mutane da ƙirƙiro murmushi na dole, yana jin wani sanyi da mutuwar jiki mai tattare da faɗuwar gaba tamkar wanda ake bugawa da guduma. Irin faɗuwar gaban da mutum yake jin shi har a cikin cikinsa. A hankali mutane suka soma watsewa, fuskokinsu cike da farin ciki wanda baya misaltuwa. Idan ka ga Ummita da Minal bayan an gama ɗaurin aure, sai ka rasa wacce ce a ciki aka yi wa auren dole ko na ƙaddara a cikinsu. Sun kulle kansu a ɗakin Ummita suna ta kuka. Duk wani mai kalmar rarrashin su daga dangi ya yi mai amfani, amma sun yi ƙi su yi shiru. Idan ka ga Umma da Mama, su ma hakan take a fuskokinsu saboda fargabar Hajiya Saudar da ta kasance suruka ga 'ya'yansu. Hajiya Saudar kuwa zuciyarta kunshe take da baƙin ciki mara misaltuwa, abu 10 da 20 ne suka haɗe mata, ga rashin lafiyar ɗanta, ga wannan ƙaddararren aure da idan tana ƙaunarsa to tana ƙaunar mutuwarta. San babu annuri a fuskarta, kallo ɗaya za ka yi mata ka sa wasi-wasi, anya kuwa yau ranar farin ciki ne a gare ta? Babu wani buki da suka tsara yi daga Ummita har Jidda, sannan babu wanda Ummita ta gayyata. Duk yadda iyayensu suka kashe kuɗi domin kama haɗaɗɗen hall, hakan bai haɗa su da ƙasa ba. Jikin Ummita ya yi sanyi sosai, haka zuciyarta ta dinga yin tsinke ga yawan faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Tana kwance har a lokacin ɗakinta ta rasa ma yadda za ta yi da rayuwarta. Wani irin ƙululun baƙin ciki ne tokare makoshinta, yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfin gaske. Wani irin kuka ne ya kubce mata mai taɓa zuciya, suka rungumi junansu da Minal. Ki yi haƙuri Ummita, ki ɗauka wannan ce ƙaddarar mu, babu wanda ya isa ya hana faruwar haka. Ki tausaya wa yara Raihan, yana cikin wani hali, kin ji 'yar uwata? Ta ɗaga mata kai alaman ta ji. A hankali maman ta shigo ɗakin, ta tsaya kansu tana kallon su cike da tausayawa. Minal na ganin ta ta miƙe ta fita da sauri tana goge hawayenta, wanda kana ganin ta dole ka tausaya mata. Subai'a, karon na farko kenan da maman ta kira sunanta kai tsaye. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalli inda take tsaye, hawaye tab da idanuwanta. Subai'a, mu musulmai ne, ya kamata mu yarda da ƙaddara. Ki duba doguwar nasihar da Umma ta yi miki. Idan ma baki haƙura da wannan aure ba, tamkar kina jayayya ne da ikon Allah. Ni mahaifiyarki ce, ni ma ina jin yadda kike ji a cikin zuciyarki, amma ban isa na musanya da ƙaddararki ba. Ban isa in sauya ƙaddararki ba. Ki taimake ni, ki taimaki yar uwarki, ki haƙuri. Raihan na son ki tamkar ran shi, ina mai tabbatar miki ba za ki yi nadamar aurensa ba. Za ki alfahari da shi, kin ji mama? Maza maza tashi ki so shiryawa, ga mutane can kowa yan kai amarya, kowa amarya yake son gani. Ta kamo ta ta miƙar da ita, ta zaunar da ita haɗe da zuro ƙafafuwanta ƙasa tayis ta zauna tana kallon zarra hazaran yatsuwan ƙafafuwan da masu matuƙar kyau da sheƙi. Hawaye na zubowa daga idanuwanta. Ki shirya kin ji diyar albarka, Allah ya sanya haske a cikin rayuwarki da zuciyarki yadda kika yi wa mahaifinki biyayya, Allah ya azurta ki da 'ya'ya masu albarka waɗanda za su zame miki sanyi a idaniyanki. Amin mama, ta amsa muryarta cike da kuka. Mama ta goge mata hawaye da gefen rigar shadda da ke sanye a jikinta. Ki shirya, yanzu zan dawo. Ta juya ta fita tana mai da hawayenta da suka cicciko idanuwanta, wanda kana ganin ta dole ka tausaya mata. A hankali ta miƙe ta shiga wanka, shaf shaf ta fito, zuciyarta na ci gaba da dokawa. Ta sanya kaya, ta ɗauki wayarta za ta kira Minal ta turo mata mai mata makeup ɗin da anti da ta yi wa anti Jidda. Sai ga Minal ɗin ta shigo a guje tana kiran sunanta, Ummita, Ummita. Jikin yara Raihan fa ya tashi. A matuƙar zabure ta ƙaraso gare ta, jikinta na rawa, ta nufo ƙofa fita ba tare da ta ce mata komai ba. Minal ta biyo bayanta da sauri. Yana ina Minal? Ta yi magana cikin muryar kuka. Yanzu na ga an yi ɗakin mamansu Sa'ada da shi. Hanyar ɓangaren ta nufa cikin sauri take ɗaga ƙafafuwanta. Ɗakin cike yake da mutane sosai. Haka ta dinga wuce su har ta shigo uwar ɗakan Hajiya Saudat. Tana shiga ɗakin ta gan shi kwance yana numfashi sama sama. Hajiya ta galla mata wata katuwar harara, tana jan tsaki tare da kawar da fuskar ta gefe, tana nadamar dangantakarta da mama a rayuwarta. A ruɗe Ummita ta ƙarasa inda yake kwance, idanuwanta ba su gane mata su Abba da injiniya ba, Umma da mama da Amaru da ke tsaye a gurin, amma sun yi cirko-cirko, kowanne su zuciyarsa na cike da fargaba. Ta rungume shi a jikinta tana faman jera masa sannu, duk da sannun ba shi da wani amfani a wannan lokaci da take jera masa. Kankace mai jikin nashi ya sake yin tsanani, da ƙyar da yake janyo numfashi yana fitarwa. Iyaye da ƴan uwa suka haɗu suka yi asibiti da shi, ganin yadda jikin yake da kuma yadda yake jan numfashi da ƙyar. Da ƙyar likitoci suka saisaita numfashinsa suna ƙoƙarin su yi masa alluran bacci. Ma'aruf yana ɗan gani gani yake idan aka yi masa allura shikenan ba zai farfaɗo ba. Da ƙyar Su Abba suka shawo kansa ya amince. Ranar dinner ɗin da ba a yi ba kenan aka tare a asibiti neman lafiyar ango. Tsawon kwana 3 Raihan bai san wanda ke kan shi ba. Hankalin kowa ya tashi, haka iyaye suka shirya. Haka iyaye suka shirya. Aka fita da shi abroad don wannan karon ba Hajiya Saudat ba, kowa ya nuna damuwarsa a fili. Yayin da Ummita gaba ɗaya ta sake ramewa ta fita hayyacinta, sai kawai kana ganin ta sai ka yi mamakin. To, tabbatin wani auren ƙiyayya ko soyayya baya gabanta, ita dai ya farka su yi rayuwarsu a haka. Ai kowane bawa da ƙaddarar da Allah ya tsara masa zai yi. Su mama da Umma kuwa karatun Alkur'ani mai girma da roƙon Allah Ubangiji da na filfilu da babu fashi haka suka rinƙa yi. Allah cikin ikonsa ya farfaɗo ya Raihan. Ya farfaɗo. Ma'aruf na rungume da shi a jikinsa yana tofa masa addu'o'i. Ummita kuwa tana rungume jikin Umma sai kuka take zubawa. Umma na rarrashinta, "Ummita, me kuma na kuka bayan ga mijin naki ya farfaɗo? Sai mu gode wa Allah tunda da ya farfaɗo. Babu laifi ya Raihan ya samu sauƙi." Bayan ya yi sati 2 a asibiti, ya matsa aka sallame shi, idan an sallame shi a maida shi kuma gidansu tare da amaryarsa. Babu musu Abban ya umarci likita da ya ba su sallama ba tare da ya samu wata isasshiyar lafiya ba. Kai tsaye gida aka yi da shi. Ma'aruf na faman tsokanar shi. "Wallahi wannan ciwon love ne naka. Wannan ciwon naka ya gigita mutane. Sannan ga ciwo ga jaraba, ko sauƙi ma baka gama samu ba, amma ka ce waya kai ka gidanka tare da matarka, babu kunya babu tsoron Allah." Raihan yayi murmushi, "Ma'aruf kenan, ba za ka gane ba." "Ina fa zan gane kana shirin angwancewa da amaryarka. Ka dai bi a hankali gurin cin amarci, dan har zuwa yanzu patient ne kai." So duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.